Da ya rage saura ƙasa da kwanaki 40 Shugaba Muhammadu Buhari ya miƙa mulki ga zaɓaɓɓiyar gwamnati ta gaba, ya fara ban kwana da jama'a a ƙasar, har ma ya nemi su yafe masa duk wasu kurakurai da ya aikata a tsawon lokacin mulkinsa na shekara 8. Shugaban ya buƙaci a yafe masa ne a jawabin da ya yi lokacin da wasu mashahuran mazauna babban birnin tarayya Abuja suka kai masa ziyarar gaisuwar sallah a fadar gwamnatin ƙasar jiya Juma'a, ƙarƙashin jagorancin ministan babban birnin Muhammad Musa Bello. Ƙarƙashin wato kakakin shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya shaidawa Abdulsalam Ibrahim Ahmed dalilin shugaban ƙasar na neman wannan afuwar.
Shi ɗan adam ne, ajizi ne, bai cika ba 100%. Shi irin wannan mulki da nauyi da zaka ɗauka na jama'a miliyoyi, dole in an kyautata wa wasu da dama, wasu ƙalilan za su ji ba daɗi. Ko ya ka yi, akwai wanda za ka yi abu da kyakkyawar niyya da kyakkyawar manufa kuma ya ce bai ji daɗi ba. To irin su yake duba ya ce to su ɗin ma da aka yi abin da ba su so, to yana ba su haƙuri, yana neman afuwa a gare su.
To, 'yan Najeriya da dama suna ganin wannan mulki na shugaba Muhammadu Buhari in ya ciza baya hurawa. Har abin ya kai ga mutane da dama sun harzuka ainin ganin cewar al'amarin ya jefa su cikin kunci da damuwa har ma da karaya ta arziki da dai sauransu.
Wato mutane sukan yi kuskure, sukan danganta irin mulki da ya a baya na soja kaifi ɗaya wanda babu wani doka ko tsarin mulki da ya mar iyaka. Wannan kuma dole a duba cewa tsari ne na demokradiyya, kuma ita kanta iko na gudanar da ƙasar ba shi kaɗai a matsayinsa na shugaban ƙasa ya mallake shi ba. Akwai huruminsa, akwai hurumin majalisar ƙasa, akwai hurumi na ɓangaren shari'a. Saboda haka zama ake yi kamar zaman murhu tsakanin waɗannan ɓangarori daban-daban. Akwai abin da ko ya so ya ba zai iya aiwatar da shi ba, saboda idan ya yi za a ce ya keta tsarin mulki. Saboda haka ya yi iyayensa, ya yi daidai gwargwado, kuma in ma ba a yi ba yanzu ba, insha Allah zuwa gaba nan jama'a za su gani, za su yaba.
To kuma akwai waɗanda duk da wannan neman yafiya da shugaban ƙasa ke yi, su fa suna da ra'ayin ba za su yafe ba.
Afuwa ya nema, kuma yana ganin cewa 'yan Najeriya waɗanda suke da kyakkyawar manufa da kuma fahimtar matsaloli na mulki za su duba su ga cewa abubuwan nan duk da aka yi su ba a yi su don cin zarafi ko a wulaƙanta mutane ko kuma a wahalar da su ba. To, a yi haƙuri. Fatansa shine waɗanda suka yi fushin ma za su haƙura su ce sun yafe.
Shi ma a tsawon mulkinsa na shekaru 8 ɗin nan an yi ta sukar gwamnatinsa da yi masa baƙaƙen maganganu da gegece kai har ma da zagi. Shin zai yafe shi ma ga ire-iren waɗannan 'yan Najeriya?
Ya wannan ba ma sai an faɗa ba, shugaban Muhammadu Buhari ai ba shi da riko. A yanzu haka da nake magana, shugaban Muhammadu Buhari bai taɓa sa an kama ɗan jarida ƙwaya ɗaya an kulle shi a kurkuku ba. Duk abun nan da ake ta yi, bai taɓa cewa ɗan siyasa da kaza da ya ci abu kaza a kai na aje a sa shi a kurkuku ba. Kuma a baya duk an ga ana yin wa'annan abubuwa. Ai wannan ba yafiya da ta wuce wannan.
To ko shi yasa yake cewar idan har ya ji an dame shi da hayaniya zai iya komawa jamhuriyar Nijar da zama.
A'a, kai ko sai ka ce baka san irin barkwanci da irin ban dariya na shugaban Muhammadu Buhari ba. Ai Najeriya ita ce gida.
To ana tsammanin zai riƙa sa ido akan kowane minista ko wanda ya ba aiki cewar shin yana gudanar da aikin nan ko kuwa da gyara a gyara.
Ana sa ido, demokuraɗiyya ɗin nan akwai ƙa'idoji da ta ajiye, dole ka bi ta, dole ka yi haƙuri. Shi ya kansa ya sha faɗa. Za ka ga cewa mutum gashi an kama shi ya ɗebi dukiyar jama'a. Sanda yana mulkin soja kama ka zai ya kulle ka a kurkuku sai ka amayar da abin da ka ɗiba. Ya ce amma yanzu ana ganin su da zungura zunguran motoci da jiragen sama, me za ka iya akai? Ka kama mutum ka kai shi kotu, ka gama naka aikin.
Malam Garba Shehu kenan, kakakin shugaban ƙasar Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda 'yan majalisar
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.